Hanyoyi guda biyu wanda za ka gane cewa soyayyanka ya mutu murus tsakaninka da yarinya. Kullum kana cikin baƙin ciki, tana saka baƙin ciki, hankalinka ya tashi, kana tunanin ko ka kira ba za ta ɗauka ba, ko ka yi chatting ba za ta ɗauka ba, ba ta da lokacinka. Soyayyanka ya mutu murus, ba ka da wani soyayya tsakaninka da ita. Kullum kai baƙin ciki, kana ganin wani suna soyayya suna jin daɗi, amma kai naka baƙin ciki ne, kullum a baƙin ciki. Wanda yake son ka kullum yana so ya faranta maka rai, kullum yana so ya ji muryanka, kullum yana so ya gaya maka daɗaɗɗen kalama. Kai kuma kullum kana cikin baƙin ciki, soyayyanka ya ƙare. Na biyu shine inda za ka gane cewa saurayinki ko saurayin budurwanka batta da lokacinka ko kuma baka da lokacinta. Da zarar ya gane cewa a'a, ina aiki ne, a'a, zan kira ka banda kullum dai yana aiki baya so ya ganka, soyayyanka ya ƙare amma ya gagara gaya maka. Soyayya da kai ta ƙare, ta daina son ka amma ka gagara ganewa. Soyayya babu, ta rabu da kai, ta aurenta ya kusa amma baka sani ba. Ya kamata ka gane wannan. Mace ta rabu da kai da jimawa ma kai baka sani ba. Amma kai kana tunanin cewa kana kiranta, kana gani kamar wata rana za ta dawo, ba ta taɓa dawowa ba. In kuma ka ga ta dawo wancan, wancan ya yaudare ta ne, bata da wani kuma za ta dawo gunka. Ita kuma za ta dawo gunka ba wai za ta dawo ta wannan ba ne, ba za ta daina yaudara ba saboda yaudara a jininta yake. Za ta dawo gunka ne tana nema, idan ta samu wani kuma za ta ƙara barinka, za ta koma gun wancan. You understand? Ya kamata ka fahimci wannan. You understand? Na sha gaya muku cewa duk lokacin da mace ta yaudare ka, kai da ita kuma ba ƙira, ba waya, ba komai, ta rabu haihata haihata. Kar ka yarda mutumin da ya yaudare ka ya dawo, zai ƙara yaudaranka. Wato shi idan ya yaudare ka ka dawo kai ka yi accepting ɗin shi, wato ya gane cewa kai zuciyanka zai iya karɓan yaudara, baka da zuciya, kai ɗan anace ne. Komai aka maka kai za ka karɓa. Kai a'a, kai mai haƙuri ne. A'a, shikenan ai kai ba simp ba ma, kai ka zama beta male. Wato wanda zai iya karɓan ko meye a gun mace. Wulaƙanci kowane iri ne, shi dai wawancinsa ya koma makauni, ya zama makaho. Shi zai iya jimre komai, wulaƙanci ko abu da mace ta mishi, duk abun da mace ta mishi zai iya. To ya Allah muna roƙonka Allah, Allah, kar Allah sa mu zama simp, kar Allah sa mu zama makaho a gun mace, mu gagara gane cewa mace ba ta son mu ko kuma ba ta tare da mu. Allah ya taimake mu, Allah sa mu dace.